الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To zan dan fara dai da kamar neman uzuri saboda yanayin wurin da aka yi wannan taro. Ko ba komi kun san shekarun baya da muka yi irin wannan taro kan mun yi su ne a wani fili na makaranta da ɗan aikan yi rumfuna. To ni ce nan kamar su masu shirin tunda suna ganin akwai facility sai ba su kai kayayyaki irin wanda suka saba suka kai ba, don inda da inda muka yi sukan je su yi Kano su yi rumfuna su kai kujeru, amma sai suka ɗauka nan akwai rumfuna kuma da kujeru, sai ba su kawo ma kujerun ba. To lalle nan babu wayansu abubuwan da ake da buƙata kamar yadda ya kamata, saboda kowa kuma za ku iya ganin kamar ita wannan Husainiya yanzu ne ake gina ta, ana cikin ginin ne muka yi amfani da muhalli da kowa kuma inda muka ci amfani da shi a shekarun baya, yanzu sun yi katanga sun raba biyu, za ci filaye ne guda biyu, ɗaya na makarantar primary, ɗaya kuma filin ƙwallo na wata ƙungiyar wasan ƙwallo da ake ce ma Nasara. To sai muna amfani da duka filayen guda biyu. To amma yanzu makarantar sun yi katanga sun kiwo makarantar su, saboda haka abin wurin ya tsuke yanzu ya zama balle ɗaya, sai muka ga kudiyan nan ma ya fi shi wadata. Saboda haka sai ya zama ba kudiya kan ci bana Husaini nan ya ma fi wadata a bisa wancan wuri din. To yanayin yadda ya kasance wurin yake dai sai a haƙuri insha Allah a shekaru masu zuwa insha Allah, ko da ke ban san ko wannan mahallin zai wadace mu ba, tunda ko ba komai a yadda muka yi yanzu a rufaffen wuri ya sa wanda suka halarta kaɗan ne, don in a buɗaɗɗen wuri ne mutane masu wucewa sukan tsaya suna kallo, har ma sai ka ga wurin ya cika makil da mutane, kuma kowa kuma dai ana son mutane su gani. To dai a yi mana haƙuri dangane da yanayi din yadda wurin yake. To kamar yadda bayanin da Malam Nura ya riga ya yi dangane da wayannan makarantu, cewa mutum wanda ya zo ya gani zai ɗauka makarantun Fudiya ne suka zo suka yi fare, alhali kuwa waɗansu ƙalilan ne aka ɗebo daga yankoki daban-daban. Kamar za ku gani wani yankin sai ka ga wani gari ne guda ɗaya ya wakilce su, ko garuruwa guda biyu, ko kuma garuruwa ba ma garuruwa ba, Fudiya biyu kawai. Don ko a yanki guda za ka ga akwai fudiyoyi birjik. Al misali na Kano za ku da Bunkure ne da Rijiyar Lemu ko su suka wakilci gari, na yankin Zaria kuma da Kudan ne da yankin na Zaria City su suka wakilta. A hali kowane shiya akwai makarantun Fudiya. To asalin wannan makarantun Fudiya tun shekarun baya, farko farkon tamaninoni, yau wajen mun kwarari shekara wajen 20 kenan, 20 kenan ko 30, a 20 ne dai, 30 dai kai zance 30 har da ma tun farkon tamanoni ne a shekara wajen kusan 30 da suka wuce muka yi mafarki na cewa muna son za mu gina madarasa. A lokacin muna tunanin madarasa yanzu za mu gina madarasa ɗin nan, kuma muna son ya dace da irin madarasu da muke gani a sauran sassa na duniyar musulmi waɗanda ake karatun addinin musulunci, shigen irin wanda muke a nan, amma muna ce musu makarantun zaure, inda malam zai zauna a zaure ya riƙa ba da karatu, ana kowa, kowane ɗalibi ya zo Ya karanta littafi daga wuri zuwa wuri, masu da sun saka aita ta yi daban-daban. To irin wannan ne aka yi masa tsari ya zama nizami, wato a ita yadda ainihin za a sami ɗalibai su sa karatu a lokaci guda, su sauke a lokaci guda, maimakon kamar yadda na zaure yake kowa ya je ya karatu, ya ɗauki karatunsa, ya tsaya inda ya so har ya zuwa ya kammala littafi, a ta maimaita abu ɗaya. Amma ka sami gungun ɗalibai suka fara daga farko zuwa ƙarshe. Kuma mun so ya zamana karatun nan zai zama ya raya karatuttukan da aka sani, wanda za mu iya ce musu na gargajiya, musamman ta fannin luga da sarfu da nahau, wanda yake a wajen nan gaskiya magana shine ba a ban mu a baya ba. In ka kwatanta da sauran duniyar musulmi, irin karatuttukan da ake na nahau da sarfu da kuma na luga, kusan muna iya cewa mun yi kunnen doki da su, domin za ka ga cewa irin littattafan da muke karanta a luga, kama daga Muqamatul Hariri ne zuwa Shu'ara'ul Jahiliya, to ko a sauran madaris a ƙasashen Iraq da Iran ina ne, duk su masu suke karanta. Har wala ya kuma karanta littattafan da muke karanta irin su Alfiyan Dan Maliki da Uqudu da Farida, irin wanda da sauran littattafan da muke karanta, za ka su ma abin da suke karantawa ke. So a wajen luga da nahawu da sarfu gaskiya ba tsire mana ba a wajen karatu, amma a wa'yansu akwai wasu fannoni da ba mu karantawa sam sam, ba mu karanta su sam sam ana, kamar mantiki, akwai balaga dan kankani bai da yawa, usulu kuma dama usulul ama lalle ma ba ma dai, to usulu din ne dan kaɗan wajen nan kam an tsere mana wajen ɓangaren wajen usul an tsere mana, tun da yake usul kaɗan ake a nan, kuma usul ɗin ma bai usulantu ba. Sannan kuma ballantana ma wa'in fannonin da ba mu karantawa sam sam sam. To haka zalika kuma kalam, shi ma kalam wani ɓangare ne da sam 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 shi ma kasam kamar za mu iya cewa ba mu karanta su. Alhali shi addinin nan yana da wa'in fannonin ilimi muhimman gasken gaske har kamar guda tara: uku adabiyoyi, uku maƙulai, uku mankulai. Su adabiyoyin su ne su nahawu da sarfu da abin da muke ce muluka. To muke cewa a wajen nan ba tsere mana ba, ba laifi. To wajen ma'akulai, to kusan fintin kyau aka yi mana, don ba mu da ma'akulai. Su ne kalam da mantiki da usul. Waɗannan muna iya cewa in an ce kalam ma ina jin malam zai maka garo ne kawai, saboda kalami a lalle ba mu san shi ba. Dan abin da muke da sunan in ma da akwai kalam din, to dai sai dai kallamu muke yi muna ba ma dai ba kalamun bai shiga sosai ba. Sannan kuma a mantiki ko sam ba san shi ba a karatun gida alal akalla, kuma irin karatun nizamiya da ake akwai ɗan kankanin ɗan ƙit da ake yi, kamar wanda suka yi irin higher Islamic studies ɗin nan, akwai ɗan mandiki ɗan miƙi da akan yi, ba ma wani zaunannen littafin karatu illa abin da suke cewa al'aurak fil mantiq halas. To sannan kuma ɓangarorin manqulat kuma, to manqulai ne wa manqulat sun su ne tafsiri da hadisi da rijal. Waɗannan ama suna da nasu, hasa na da nasu. To na ama kuwa lallai a wajen batun manqulat, to an ɗebo hadda abubuwa an zuzuba birjik. Kuma galiba su manqulat idan an tattara manqulat, to maqulat ke hukunci a kansu. To tun da kai ko mun yi sake wajen maqulat ko ba lura ba, to da wuyan gaske ko ya zama ba mu sami mushkila. Saboda haka muka ga cewa to muna mafarkin mu sami madarasa ne mai mustawan madarasa, wanda yake kuma har yanzu ba mu samu. To sai tun wannan lokacin sai kama kama muna tunanin, mu kuma mun yi tunanin, amma za mu yi madarasa ne, za mu yi la'akari da karatun da aka gada a nan, sai mu dora a kai, ya zama al misali ko da ma mutum ainihin ba kowace irin mazhaba yake bi, akalla yana iya wannan karatu, yana iya yin wannan karatu nizami, ya kuma ga ya amfana, tunda ya san irin alal akalla a wajen luga da wajen adabiyat zai ga duk irin wanda ake karantawa. In ma an bambanta sai a Mankulat da makulat, zai ji ƙarin makulat wanda bai sani ba. Mankulat kuma yana iya mankulin da ya iya, amma dai mun za mu ba mishi mankuli ne, to mankulin da muka sani na asali shi za mu ga masa. Alabacin yana son mankulin gari, yana iya zuwa gari ya sami mankulin gari. To sai ya zama wannan mafarkin namu har yanzu gaskiya bai yiwu ba, ba wato ba iya haƙaƙar da samun madarasa ba. Sai muka a lokacin da muke tunanin madarasa ne, da yawan mu ba ma yi aure ba, ballantana ma mu haifi 'ya'ya. To ana nan sai aka yi aure, aka fara samun 'ya'ya, 'ya'ya kuma suka fara raguwa. To sai muka kuma ya aka ya za haka nan ana ta tafiya ba ya madarasa ba, ga yara sun fara raguwa, sai aka fara firamare. To dama mun so mu samu makarantar nan sunan Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Don haka lokacin ma muna tunanin mu samu makarantar sunan Dan Fodiyo ne kawai. To muna nan kafin mu yi wannan makarantar, har ma na bana mu samu sunan wurin da muka siya, ba mu sa sunan mu, sai muka sa sunan Dan Fodiyo da filin da muka fara siye da nufin za mu gina makaranta a nan Zaria, wani fili mai faɗi haka, amma daga baya an yi kutun kutun an dai an karɓa mana. A lokacin ba mu da ƙarfi, amma da yanzu ne wani bai sai kwata. Akwai ruwa kusa. To shikenan dai, ko da ke ba an ƙwace ba ne, ainihin an ce ni an mun yi ɗan rigima ne da wanda ya siyar, sai muka gano ainihin ba nasa ba ne. To kama kama dai hai kaya kaya dai, sai shikenan sai wasu suka siya, sai suka karɓa. Daga baya sai muka gano ashe lalle nasa ne, lalle sun rubuta ne akan cewa na wata makaranta ne, haka kuma suka yi, sai daga baya su rarraba. To shikenan dai muka rasa wurin, kuma makarantar Dan Fodiyon da bai yi ba kenan, har sai wasu ka riga mu sunan Dan Fodiyo ɗin, sai suka gina wata makaranta suka sa mata makarantar Dan Fodiyo. Ha, Dan Fodiyo kuma ai mu da muka yi, mu muka riga ku tunanin abin, ko kuma kun ga riga mu gina. To sai muka ce to yanzu bari mu fito da wani salo wanda ya fi naku. Ku Dan Fodiyo kuka ce ko, to mu Fodiya za mu yi, wato za mu yi fodiyanci ne, fodiyanci. To kun san kuma Dan Fodiyo mai yayi, mai yayi yawa shi. Saboda haka kaga ainihin wannan ainihin makasudin makarantun shine a koyar da a tarbiyyantar da mutane fudiyanci, wato gwagwarmaya ke ilimi domin aiki, tarbiyya, ilimi domin aiki. Saboda haka sai muka sa makarantun namu Fudiya ba maimakon Fodiyo. To kaga ma daga baya ma har aka yi wata jami'a aka ce mata sunan ta a jami'an Dan Fodiyo. Zaka ga anniya ta da daga jeren wandonta wai tana yar jami'an Dan Fodiyo, kuma har ta kammala karatu ta fita da gashin ta sha sa mashi mai koki kuda na ainihin sunan ta wai sai kuma za ka certificate ɗinta da sunan Dan Fodiyo. To insha Allah kaga Fodiya ko ba zai samu wannan certificate ba insha Allah. To sai ya zama muka fara firamare, ana nan ana nan sai har yara suka kammala, ya ta kai mu sun wuce musu firamare. Tun daga da fara firamare nan tun yaushe aka fara firamare? Farkon 90 ne aka fara firamare ko? Ina jin farkon 90 aka fara firamare. Ai fa shi ke 90 ne ko ƙarshen 80 ne ma, a cikin ina jin tun 80 ne aka fara firamare. To shikenan fa a fara firamare ke da wuya, kuma abu dai kuma ya nisa har yara kuma suka wuce musu firamare. To har ma gashi an fara sakandare, kamar yadda shi ma Nura ke faɗi, na sha faɗi a wannan cewa gaskiyar magana shine har yanzu mu makarantu mu ba su kai mustawan da muke so su kai ba. Muna so su kai daidai da mustawan makaranta ne yadda ya kamata, ta fuskacin marhalan karatu din, abin da ake bayarwa, abin da ake koyarwa, ya zama ya kai mustawan da ya kamata a koyar a ko'ina a duniya. Kuma ya zama ilimi tare da tarbiyya, ilimin addini da ilimin rayuwa. Kafin mutane sun ce wani abu ko boko ko su ce mashi wai na zamani, wannan dole kin sani ne. Sun ilimi sunansa ilimi. Yawa Allah ta'ala yana cewa farkon suran da ya saukar, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra bismi rabbikal ladhi, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Kaga allama al insana ma lam, kullu ma lam ya'lamu al insan idza allamahu Allah fa huwa al ilm. Kaga ilm shamili ne, mu ba san inda wani ya fito da wani tunanin wa akwai wani ilimi wai sunan shi na zamani.
Wai wani ilimi sunan shi na boko, to idan ma akwai shi, a je a bi tarihin wannan ilimin, tun da shi wannan mutane sun har ma suka ce wai na Bature, to a je a binciki tarihin Bature, shi ya yake, wa kuma ya koyar da shi ilimi. Bature wawa ne, badaje, maye, dan bori, matsafi, ba ƙauye, cikakken badaje. Addini Musulunci ya kai mishi ilimi. In wani ya isa ya musanta, tarihi yana nan a rubuce na dan adam, tarihi yana nan a rubuce. A yayin da a Misira ake gidan wanka, hammam, irin swimming pool wanda aka yi aina ake gidan wanka ina akwai shi na ama, akwai hasa, masu sukuni suna da nasu. A daidai wannan lokacin a ƙasan Turawa, in mutum ya yi wanka, hukuncin kisa ne. In ya wanka da ruwa, a ce ya zuba ruwa a jikinsa, ya sai a je a fille masa wuya. Ya yi wanka, ba a wanka. Bature ba ya wanka sam sam. An yi wani lokacin, ba ma da nisa ba, lokacin mulkin Banu Abbas, wasu Turawa suka je fadan wani sarkin musulmi, duk aka doda shi. Turawa ne suka zo da ƙasar Turai, duk aka doda shi. Aka ce sai shi sarki ya kai ce, mai faru ne duk ba ku nake jin kurawa? Suka ce ba ku yi wanka ba ne? Suka ce ai mu girmama sarki, ba mu wanka in za mu je wa sarki. Ai ka walakanta sarki ne kaje kai wanka. Bature kenan wai, amma yanzu wai shi ne zai ce wai shi wai ke da ilimi, har ma kuma wai har dan adam yanzu ya so cewa wai ilimi wai ke da na zamani, wai ko da na boko. To karatun ilimi ka gani, su ba su musanta wannan ilimin wanda ya sha darussa nan, ilmumukan da yawan gaske daga addini suka samu, kuma suna na su ma duk da sunan addini ne. Da za ka raka ji fannonin ilimin da wani sunan har da al, har da wanda ba al din ma, sai ka ga dai asalin kalmar ma Arabiya. Kuma ma ba wani abu da ba su musantawa shine ai sha'anin aikin magani, aikin likita. An daɗe shi duk da sun tarjama fannoni da dama zuwa lugoginsa na Turai, amma banda kai sha'anin medicine, sha'anin magani, aikin likita, shi wannan ainihin da Larabci ne ake. Saboda haka a Turai an daɗe duk likita ya iya Arabiya. Duk inda ka ga likita kawai kai masa Larabci, don ba a karanta aikin likita sai da Larabci. Sai daga baya suka fara tarjamawa zuwa harsunan. To amma yanzu mu da yake abin da kai ci, mu da yake wannan ci gaban bai zo mana nan ba, sai ya zo mana ta ruwa. Sai aka zo da shi, sai muka ɗauka ainihin Bature ne asalinsa, alhali mu ne asalin abin. To ala halin muna abin da nake ƙoƙarin ce shine shi wannan ilimi shamili ne, za a koyar da kai abin da hukumomin Najeriya suka ce shine curriculum din primary da na secondary, za a koya ma yaran fodiya, kuma za su zauna jarabawan common interest da jarabawan WASC daidai don sun yi sun kabarin wannan. Bugu da ƙari kuma suna da ƙarin waɗansu fannoni da ba a san shi ba a waɗannan makarantu, wato shine ɓangaren da harshen Larabci da ilimin addinin Musulunci. To uwa uba kuma akwai abin da ya fi wannan, shine tarbiyya. Tarbiyya, domin mutane su sukan yi kuskuren ma gane ma'anan ilimi. Suna ce masa, suna ce wani lokaci suna kiran ilmantarwa ilimi. Kalman da Bature yake ce da Ingilishi ake ce ma education, ina jin ko da Faransanci ma education ne ko education. To ko da education da education duk ma'anansa shine tarbiyya, tarbiyya, koyarwa, tarbiyya, ba wai ilimi ba. Education ba ilimi ba ne, ilmantarwa ne, wato hanya ce da ake shigar da karatu. To kuma yana da manufa. Me manufan ilmantarwa? Wannan shine farko in kana karatun fannin ilmantarwa, farkon darasin farko ana faɗin, bayan an ba da tarifin ilmantarwa, sai kuma a faɗi manufofin ilmantarwa. To yana da muhimmanci ainun, domin manufan ilmantarwa yana ayyana wani irin abu za a bayar, me za a koyar da shi. Tunda an ce me manufan ilmantarwa a nan, su mutane an tambaye su da meye manufan ilmantarwa, aim of education kenan, aims of education. Akwai wanda wannan textbook ne sosai na karantarwa aka rubuta, har ma wai suka ce akwai wani abu shi wai Western education. Wannan kalma ba ta da ma'ana sam. Ba wani education sunan shi Western. Mun yadda akwai, amma yana nufin hanyar koyarwa kenan, ba ilimi ba.
Akwai ilmantarwa na West, haka ne, gaskiya ne, amma babu Western knowledge, amma akwai ya process din imparting knowledge na yamma. To me suka ce wannan a textbook ne su aka ce the aim of Western ko kuma education, the aim of Western education, mako da Turanci, na san su Malam Sani ba su jin Faransa, in Faransanci suke zan maka tarjuma. The aim of Western education is to produce a Christian gentleman. To sai wannan a rubuce, textbook ne, wai manufan ilmantarwa na yammacin duniya kenan shine a fitar da dattijo Kirista. Dattijon Kirista shine manufa. Wato idan ana processing din ɗalibi ne a kekke a tun yana yaro, a kwakwafa shi, a kwakwafa shi, can in ya girma sai ya zama dattijo Kirista. To in ka lura kuma ainihin ilmantarwar da ake a ƙasar nan daga firamare zuwa sakandare zuwa jami'a, ana fitar da wani product, kamar wato yadda ake masana'anta ne, ko na sabulu wanda ake yin sabulun wanki, ko na tufa wanda ake saka tufa, ko na kira wanda ake kera ko mota ko abin da ya kamar ce na tufa misali, kaga na tufa na saka daga auduga misali da waɗansu abubuwa, a ainihin a kaɗa, a saƙa, a fitar da, a sa su kayan launi, a fitar da kyalle, ko shine manufa. To shi ma makaranta kamar masana'anta ne, ana sana'anta mutum ne, ana sana'anta tunanin mutum ne. Zai shiga bai da tunani, sai a sa mashi tunanunuka, tunanunuka, sai ya zama yana tunani daidai da ya dace da yadda ya wannan factory da ya shiga, wannan masana'antar ta fidda shi. Shi yasa kuma zaka ga ana ta darga da ɗan musulmi, ɗan musulmi, babansa musulmi ne, uwarsa musulma ce, kakanninsa ma duk musulmi ne, sunansa ma irin na musulmi, amma kaga ana ta darga da shi yana cewa ba a haɗa addini da siyasa. Yana ta darga da shi, ai wannan ba, wannan ai ka shiga, wannan ka sa addini a cikin wannan abu, wannan ai ilimi ne, kuma ba a sa addini a cikin ilimi. Wannan ya za ka sa sunan Allah a cikin ilimi? Wannan ba science ba ne. Na an taɓa yi da wani ɗalibi a nan, ya yi bincike, ya zo yin karatun masters ne a nan Zaria. Lokacin mun yi ɗalibta tare. To lokacin shi da ya rubuta thesis ɗin sai ga ya ƙaddamar, ya yi bincike ne a waɗansu unguwanni a cikin garin Zaria da kewaye. Ya fitar da kuma bisa ƙa'ida na statistics da ya tattara bayanan da ya fidda conclusion. Sai ce daga hirarrakin da ya yi da iyayen yara, ya lura abin da suke buƙata nizamin ilimi na musulunci, abin da ya kira Islamic education, shi suke da buƙata, amma kuma shi ake bayarwa. Saboda haka ba su gamsu da irin education da ake bayarwa. To ai fa su supervisors cikin su kuma manya-manyan ƴaƴan musulmi suka ce, wani cikin supervisor ɗin ya ɗauki biro ya zana wannan Islamic education, ya bi da underline da kyalle, ya ce ya za ka ce wani abu wai Islamic education, this is unscientific, unscientific. Wani abu ne Islamic education, har ko wani Islamic education, ya za ka kawo addini a cikin mutum education? Suka ce wannan thesis ɗinka ka burge mu, ganin cewa duk da masters kake, amma approach ɗin PhD kai, har ma ana considering ma ko ma ka kokkofa a miƙa maka PhD ne ma gaba ɗaya, amma ka ɓata, ka ce wani wai Islamic, wai sai ya cire wannan Islam, wai aka ce aka ba shi dama ya je ya kokkofa ya gyaggyara ya zama scientific, duk inda ya ce Islam ya cire, to ya dama a considering ba shi PhD. To sai ya ƙyale, sai ya ce ya fasa. Shi ya ce musu ai bincike na yi bisa ka'ida na ilimi kuma abin da na samu ke. To daga baya dai kaya kaya dai sun yarda, sun ce to a bashi masters ɗin haka nan da Allah, wannan unscientific. To kaga ana ta darga da ɗan musulmi, wai shi wa'yansu abubuwa. To saboda mene? Ya bi ta wani factory ne, ko ba lura ba, an yi manufacturing ɗin shi ne, processing ɗin da aka yi. Yanzu kai yanzu a yi processing ɗin wani abu kamar ana son a gishiri, sai aka yi sabulu, kana iya tsoma a miya?
Ai ka san miyan ba za ta ciwu ba ko in ka zuba masa sabulu, ka san miyan ba. To idan process ɗin yin gishiri daban, na yin sabulu daban, ko na yin takin zamani daban. Na cewa wannan a jinin mota ina cewa ana wasu na cewa ai sabulun wanki ne, wasu na cewa ainihin ma takin zamani ne, taki ne, amma dai mutane suna zuba shi su ci. To misali idan da za a yi processing abin da ake taki da shi, in ana iya yin gishiri da shi a lokaci guda, kaga in aka yi producing gishiri to sunansa mene? Gishiri. Ba zai yiwu a je a sa a shuka ba, sai kashe shuka. Idan aka yi producing taki ba za a zuba a miya ba, in aka zuba a miya aka ci sai a mutu. Amma product ɗin da aka sa aka fitar duk iri ɗaya ne, ya danganta da wanne kake so ka fitar. Kamar ma misali ga Maltina, ai yadda ake in factory ɗin da ake process ɗin yin giya ne, amma sai a bambanta process ɗin. Wannan sai fidda giya wanda za a sha a bugu, wannan sai fidda Maltina wanda ba za a sha bugu ba. To kaga da zarar an producing giya ya zama mene? Giya haramun a sha, da an sha za a bugu. To kamar haka nan ne idan saboda haka in aka yi kuskuren fitar da product an gama. To yanzu product ake fitarwa daga jami'o'i, kaga mutum ganda kai amma bai gane komai ba, kai magana ya maka wani garar, an riga an wanke kwakwalwan, an bankara kwakwalwan, kai kai ya miƙe ya ƙi miƙe, an bankara mai a birkice yake ganin komai daga kwakwalwansa, yana ganin shuɗi ja. Saboda haka haka nan kawai ya ga da wancan shuɗin a ce a ja ne ki a shuɗi. To an riga an birkita kwakwalwan tana tun a wannan process ɗin da ya bi. Saboda haka ilmantarwa yana da haɗari. To saboda haka ba kawai karatu ne ba, har da tarbiyya. To kaga mu abin da muke ƙarfafa kenan, me ake so a fitar? To me manufan ilmantarwa? A wani lokacin da muke magana nan dan ranar yaya ɗaliban da suka haɗa alƙur'ani a Kano, ke manufan ilmantarwa shine a fitar da kamilin mutum. Mutum kamili. Wane ne mutum kamili kammalallen bil'adama? Shine wanda ya san matsayinsa a matsayin shi mutum, ya gane da mahaliccinsa, ya gane manufan ɗora a doron ƙasa, ya kuma ke tafiya akan haka. Wannan shine manufan ilmantar da kai. Ilmantar da kai ka dace da abin da aka yi ka domin shi. Kai mutum ne, mutum ɗin nan kuma wani ya yi ka, shi kuma ya ɗora ka a doron ƙasa da kuma wata wani manufa. To in ilimi bai koyar da kai matsayinka ba, har sai ma ilimin nan ilmantarwa ganin sai koya maka kai kai ne Ubangiji, sai ka zama Fir'auna, kace ana rabbukumul a'la. Saboda product din kai ka ta process din da ya sa maka girman kai, ya cire Allah, ainihin ya zama nizamin ilimin ba Allah ciki. Shine asalin mutanen mu suka kira karatun boko boko, domin boko da Hausa yana nufin ƙarya ne. Akwai wani abu da ake ce mashi biri boko, shine mutum mutumi akan yi har a sa rawani, a sa tsohon riga raga, a ɗaur a sa, sai biri in ya gani da daddare sai ɗauka mai gonan ne, sai ya danna guje, ko kurege in ya zo ɓarna, in ya duba aka sai ya ga mai gona, sai ya zuba nan a guje. Nan kuwa ainihin shi an yi an mara biri boko ne, wato an nuna masa akwai mutum, shi suke ce mashi biri boko. Akwai kuma suna ce akwai wani abin da suka ce amaryan boko. Wannan ban san irin wasanni ne wanda lokacin ne muna yara mun san samari da yan mata suna wannan wasan. In aka yi aure, to aka kai amaryan, sai a samu wata yarinya ko kanwanta ne, sai ta nan farin kyalle, sai a zo wajen abokan ango, to ga amaryan, nawa za ku biya? To sai su kawo ɗan kuɗi su ba, sai ana ce mata wai amaryar ƙarya, to sai ana ce mata amaryar boko. To kaga ashe boko a wajen malam Bahaushe mene kenan? Yawwa, to me da ya ga an kawo karatu amma aka ce ba Allah, sai ce boko. Wato ya za a ce ilimi ba Allah? Ya za a ce ilimi ba Allah? To mu a wurin mu ilimi akwai Allah. In ka cire Allah ilimi, ai ba ilimi kuma. Yawa. Saboda haka lazim ne in kana karanta halitta, kana karanta halitta ne a matsayin halittan Allah, kana karanta ni'imomin Allah, kana kuma manufan a fitar da kai ne a matsayin mutum kammalalle wanda ya dace da abin da aka yi shi domin sa, ya san matsayinsa, ya san matsayin ubangijinsa. In ya mutum ya san matsayinsa a doron ƙasa, sai ya gane cewa ashe shi bawa ne. Amma Shi wani ilimin yana nuna maka shine mai gida, masta, shine Ubangiji, shi ke da iko na tasarrufi akan komai, saboda ya ɗauka kayansa, ya ɗauka ƙasa da ruwa da abin da ke ciki da birbishinsu kayansa ne, alhali na wani ne, kayan Allah ne. Saboda haka akwai tarbiyya tana da muhimmanci ainihin. To tarbiyyar nan ta ƙunshi fannoni daban-daban. Akwai aqaid da yawan mutane suna ce ma aqaid, sun ɗauka aqaid da inji sun ɗauka ana pumping ne, kamar ana dankarawa ne da ƙarfin tsiya, kamar a ce ma kalla ɗaya ne, kace ɗaya ne, ji ɗaya ɗaya ne, ɗaya ne, ba biyu ba ne, ba biyu ba ne. Haka wai Allah guda nawa ne? Ɗaya ne. Saboda me? Haka ubana ya ce. Yawa, kaga ne ce haka ubanka ya ce. Kaga idan ubanka ya ce biyu ne, kaga biyu kenan. To idan ba haka ba, shine aqaid ba. Aqaid hankali ne. Aqaid ya ɗora a hankali ne. Ana yarda, ana sawa ka fahimta ne ka yarda, ba wai kawai a dankara maka da ƙarfin tsiya ba. A aqida ba tun tura ta ake da ƙarfin tsiya ba, da hankali ake gane ta. Alqur'ani ya koyar da mu aqida da hankali ne. Mu bayan ka san alqur'ani, in ka ga in kai imani da Allah, yanzu sai ka nemi proof, Allah ya ce ko annabi ya ce, ka riga ka yarda. Amma kafin ka yarda, da ake darga da mutane su gano Allah ɗaya ne, ai da hujjan hankali aka ba su, ba takobi aka zaro musu aka ce in ba ku ce Allah ɗaya ba ne za mu kulle makoya. An ta nuna musu hujjoji ne na hankali. Saboda haka aqida ta ɗoru ne akan hankali. To baya ga aqida sai kuma akhlaq. Akhlaq, ɗabi'u wanda za su koyar da kai da zaka dace da halittar da aka yi maka. Tun da ka yarda da wannan, to akwai kuma ƙa'ida, dokoki da ƙa'idodi wanda suka tarbiyyantar da kai. To shi wannan janibin sam babu shi a nizamin da ake karantarwa. Bilhassil ma a wayansu shekarun baya an yi wani rigima a wata makaranta a nan Zaria, College of Education. To wannan BBC na ji ana hira da shi provost din makaranta. Aka ce, to kai dokta, me zaka ce dangane da irin wa'annan abubuwan da suke faruwa a makarantu inda ya kamata a koyar da ɗa'a, amma sai a ce a nan ne ake ta rigingimu? Wani rigingimu ne na ɗalibai har ma da kashe-kashe, har aka yi kashe-kashe. To shi ke cewa, sai shi mai tambaya yake ce mace, dokta, mai zaka ce dangane da irin wannan abu wanda yake za a ce a makarantu inda ake koyar da tarbiyya nan ne kuma ake samun rigingimu, inda ya kamata a koyar da maganin rigingimu amma nan ake samun rigingimu irin waɗannan wanda suke ɓata tarbiyya? Me za wanda suke wanda ya za ka ce wanda wajen da ake ya kamata a koyar da da'a sai kuma ba da'a din? Kaga amsar da ya bayar, ya ce mu ba muna koyar da da'a ba. Abin da yake baro baro, ya ce mu ba mu da da'a, ba da'a muke koya mutum ba. Karatu ne ake gashi na abin da ga dama kai kawai ba, amma ba mu koya maka kai kaza ko kar kaza, kawai gashi ga karatu ne. Saboda haka su ma'ana karatun su ba tarbiyya. To manufan makarantar karantarwar mu ba shine kawai mu ala misali mu fidda likita ba misali, ko mu fidda injiniya ba. Muna son mu fidda likita ne wanda yake aiki saboda ya san cewa wannan aikin zai kai shi ga samun biyan buƙata a gobe lahira. Yana aikin nan ne a matsayinsa na mutum wanda yake ba da gudunmuwansa ga mutunta, wanda yake yana da ladansa a duniya, yana da ladansa a lahira. Haka ma injiniya, irin wannan muke son mu fitar. To har yanzu da yake muna cikin wani lokaci da yanzu tarbiyya ta lalace. Na sha wannan magana kuma yau ma wannan karon ma zan sake nanatawa. Yanzu mutane sun ɗauka wai ana karatu ne don a sami kuɗi. Yanzu 'yan Najeriya duk sun ɗauka ma manufan a rayu shine a sami kuɗi. Kuɗi kawai, kowane kuɗi, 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 kuɗi. Ga shi nan kuɗin kuwa ya lai kuwa ga kuɗi nan ya ko yawaita. Yanzu ko burodi ne zaka siya, abin da shekarun baya ya ishi albashin magidanci, magidanci ya yi cefane mai rai da lafiya a wata cikakke har ya aje wani abu, naira 60 ya ishe shi. Duk kai fatakan da zai yi ba zai cinye naira 40 ba a bukatun gidansa. To yanzu ko naira 40, yanzu ka ce ga naira 40 sai a ce muka burodi. Ba kuɗi ya wadata ba, amma bai da amfanin komai. Yawa, kuɗi ya wadata. Yanzu kan kuɗi, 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 sai kawai kowa manufan shi ne kawai kuɗi. Idan mutum ya sami abin duniya sai a ce wani ya rabauta. Wannan kuma ya sa an zubar da ilimi. Yanzu ya sa kuma ainihin shi ma ilimin an maishe shi kasuwanci, an lalata karatu. Yanzu ya zama komai na sayarwa.
Har mutunci sun ɗauka ana sai da mutunci ne, komai commercial ne a ƙasar nan. Saboda haka yanzu karatun ya zama zubar gada. Yanzu makarantun kawai ga sunan ne kawai, kaga ɗalibai sun taso kamar an taso sallan juma'a, amma kawo kan nan fankuna kawai, ba komai aka komai ba su sani. Amma za ka su duk an fito ba su san komai ba, su ba su san karatun ba, ba su san tarbiyya ba. Kawai idan mai koyarwa ya zo, kawai abin da yake ƙoƙari ya raba hand out a siya. In an siya, in ka siya, kana siyan hand out ta cikin zaka ci jaraba, ko baka ci ba ma ka ci. In ka biya masa wata buƙata ka ci. Ana ba da labarin wani ɗalibi a nan Zaria, aka ce ainihin an yi jaraba an kafe, sai gashi ashe sai aka ce ai bai ci. To shi kenan, da ya duba ya ga sunansa ya faɗi, to sai ya koma gida ya ɗanye, ya yi namijin ƙoƙari, ya yi Najeriyanci. Shi lecturer yana zaune a gida, ba sai ya ji rago yana ne ba ne kawai zuwa ka, ashe ɗalibin ne ya kawo rago ya daure ya haka, sai kawo kuma turmin shadda. Ya sunan ka ne kana ya sai aka duba jarabawan sa, kashi gari sai aka manna shi an yi mistake ne ya ci har da yabo. To har ma sai suna mashi iya shege, rago me ya ci, rago ya ci jaraba. Ka zo abin da jaraba me ɗin nan shi ne ci jaraba. Ya gani kawai sai aka duba, ashe mistake ne, ashe mistake aka yi ma, ashe ma ya ci kawai. Sai aka kawai shi kenan kawai haka nan. Saboda haka yanzu ya zama na kawai shi karatun zubar gada ne kawai ana yi ne haka nan. Za a gama a yi manufacturing certificate a rarraba bankuna, sannan kuma a je gari gashi kuma wa'insu abubuwan fannonin na karatu na da haɗarin gaske, kamar misali kamar aikin likita wanda yake na ceton rai ne. Yanzu a je a ce mutum ya kammala wannan an ba shi certificate da bai iya ba, ai kaga an ce je kashe mutane kenan ko yawa. Ko aikin gini, an ce je gini ya dinga rusawa kenan, ya kashe mutane. Yanzu ya zama komi kawai sai aka koma da shi kuɗi, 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 har sai ta kai mu ma wasu ma suna ganin ma ba buƙatar ma su yi karatun tun da yake da za su samu kuɗi. Wayansu ɗalibai suna da wata ƙungiya, ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin Zaria, sun kawo min ziyara wani lokaci. To cikin abin da suke ga mini suke cewa wayansu 'ya'yan manya suna cewa su ba su ma karatu, suna jami'a tare ma ba su karatu, sai suna cewa dan talaka da karatu muku da aiki mai tsoka, dan talaka da karatu mu da aiki mai tsoka. Wato su ba su bayin karatu, amma sun san in an gama su za a ba su aiki mai tsoka a Abuja ko a wani, kawai sai a ba su aiki, dan talaka ba zai sami aiki. To sai ce ku, sai nake ce masu ku je ku ga musu ai ba zai dawama ba, ba zai dawama ba, za a dawama a haka nan ba. Nan gaba sai wanda ya karatu, nan gaba za a zo kana aikin ai jarabawa, wanda ya faɗi a kore shi, sai ai ya je ko ya tuka taxi ko ya faskare ko ya tura baro, tun da yake ba kan ba komi, kan ba komi, sai je aikin ƙarfi tun da bai da ƙwaƙwalwa, bai wasa ƙwaƙwalwa ba. Nan gaba abin ba zai da wannan ba zai dawama ba. To yanzu wannan nizamin kullum muka zo muka ta magana cewa to ya za mu yi da wannan al'amari, domin wannan mas'uliya na karantarwa haƙƙi ne na al'umma a yi musu da dukiyar, suna kuma da dukiya. To amma dukiyar sai waɗansu mutane suka kama suka zama suna rabu a tsakanin suka manta da al'amari. In an magana suke su ba ruwan ƴaƴansu za su zo kasan waje su karatu, shi ke wani ma'aikaci na gan ɓalɓalo yake cewa ai wani ya je ya yana ne ya yi batun karatu, yana cewa ga yaransa ba su sami admission ba, sai kawai wani yana dariya cewa shi ba ruwan shi da wani ko ma ba ma in su makarantu ba su damu ba, Ministry of Education kuma ke su ba su damu ba, saboda su za su tura ƴaƴansu ƙasan waje, za su tura ƴaƴansu ƙasashen waje. Yanzu duk ga sunan suna tuttura su ƙasashen waje, ba inda ba su tura ƴaƴansu karatu, amma ƴaƴan talakawa suna zaune suna garari a gari. To ya za mu yi da wannan? Za mu zauna ne haka kuma na kallon al'amura haka nan? Sai muka ce to daidai gwargwado abin da za mu iya. Gashi yanzu kamar yadda malam ke bayani, yanzu gashi ɗaliban mu sun kai ma sun gama musu tsawon secondary kai. An mun yi firamare je kana yi ka da secondary je kana yi ka. Yanzu amma ba mu yi university je kana yi ka ko nan gaban mu sani ba, ba mu fata mu yi university je kana yi ka, muna son mu yi mai na sofake ne. To amma ko za mu yi, mun san ba za mu iya bayin bukatan yaran mu. Akwai bukatan ya zama na kenan daidai gwargwado mu yi abin da za mu iya yi.
Daidai a haka din ma makarantu mu sai suka fi, kamar yadda bayani ya gabata, sai suka fi na sauran makarantu din, da na hukuma da na masu zaman kansu. Don an sha yin gasa ainihin sai ya zama su suka yi na ɗaya. Kamar a irin wannan faretin da kuka ga yara sun yi, an yi a Suleja. To sai yan Fudiyan Suleja suka zo na ɗaya. Sai kuma suka ce, ya za a yi a ce wata private school ita sai ta ɗaya, amma kuma gwamnati ta shirya gasa? Wai sai aka ce to makaranta ta ɗaya, sai aka ce, sai aka kira wata makarantar gwamnati. Wai abin kunya ne a ce gwamnati ta shirya fareti, makaranta mai zaman kanta ta zo na ɗaya. Ba kuma wani abu ne da musu da makaranta mai zaman kanta, makarantar Fudiya ta ɗaya. Ce to irin wannan adalcin da na farko suka yi ke suka wani ya riga musulunta, suka ce a cikin yara. Wannan irin wannan adalci kenan. An yi tsere ne, wani ɗan Afirka ya na ɗaya, ɗan Afirka ya na biyu, ɗan Afirka ya na uku, ɗan Afirka na huɗu, Chinese ya na biyar, baturen Ingila sai ya na bakwai. Sai aka ce na ɗaya, sai aka kira baturen Ingila, aka ce saboda shi bature ne na Turai, shi ne na ɗaya cikin Turawa, sai aka ba shi farashi na ɗaya. Daga ce ai na ɗaya ɗan Afirka ne. Wannan irin abinda suka yi kenan, wanda yake ainihin mustawan mu mun san bai kai yadda muke so ba, amma ya fi nasu. Har kuma suna kallon namu din, suna dubin namu, don ba ko ba komai yaran mu suna karatu da tarbiyya. Akwai wani yana koyarwa, headmaster ne ma na wata makaranta ta wata ƙungiya, ta yan ƙungiya ce makarantar. To sai ya kawo yaron sa Fudiya. Sai suka ce, ba kai ne headmaster makarantar ku na ƙungiyar ku ba? Sai ya ce eh, can karatu ake, nan ko ana koyar da addini. Can ana karatu ne, nan ana aiki ne, saboda haka nan yake son ya kawo ɗansa. To kaga akalla sun yi acknowledging wannan. Amma mu kuma kamar yadda shi malam Nura ke ba da bayani, al'amura ga sun waya ta mana. Ta ɓangaren iyaye, abin takaici su ba su damu da karatun yaran. Abin takaici wannan magana na yi, na yi, na yi, na yi, kamar ina busa, baya shiga kunne. Yan uwa kuma ba wasu raba a Funtuwa ne wannan magana, a wurare da dama na zo ne wannan magana. Haba, iya zaka ga har yanzu akwai daga cikin burazu, har da manyan manyan burazozi. Ko muna sai mun tuna son sai mun ɗauko wani mun ce kun ga wannan buraza, yarsa tana talla, sannan zai ji kunya, ba mu sani ba. Sai ka ga waɗansu manyan burazo ƴaƴansu suna talla. Babban buraza. Wannan abin kunya ne. Sai zama ya bai kamata ya zama ainihin mun manta da tarbiyyar ƴaƴanmu ba. Ko kuma a ce ya kawo kuɗin makaranta ya ce sai dai ɗan ya fasa karatu. Shikenan ba ruwan. Bai san bai damu ba. To haka nan mutanen gari da yawan gaske zaka ga irin wannan, zaka ga abin tausayi, yara suna da hazaka amma iyayensu ba su damu da karatu. Kamar yadda ake ce min wani yaro yana da hazaka, aka ce babansa ya ba ma ce biya kuɗin makaranta ba, aka ce ya ɗinka masa uniform ya kuma ba da menene, da ya ji kuɗin ko naira wajen ko nawa ne, na manta kuɗin dai ba mai wani mai yawa ba ne, sai ya ce shi ba ruwan shi ya fasa. Amma a lokacin yana ginin gida, amma duka duka kuɗin da aka nema ko 7,000 ne, amma yana ginin gida. Ka san ko ba a gina gida a 7,000 ko? Amma sai ya ce shi ba ruwan, sai yaron sai ya ƙyale yaron. To saboda haka irin wannan ko na mutanen gari ne ko kuma na yan uwan ne ma, sai muna tunanin cewa to mu lura da yaron ne, ba mahaifinsa. Idan yaro yana da hazaka zai karatu, mu yi don saboda Allah, domin kuma mu taimaki shi yaro. Kar mu yi la'akari da babansa. In babansa ya ƙi biyan kuɗin makaranta, a duk da haka kar a kori yaro. To wannan ya wayata mana, don ni tun tun na faɗi wannan cewa a daina koran yara in ba su kawo kuɗin makaranta ba. To da kuma suka ta gane cewa ashe ba a koran su in ba su biya, shikenan sun daina biya. Ai ba a koran yaro, kuma ba mai ba za a kore ba. Saboda Allah wannan al'amari kuma saboda Allah mun ce muna jin tausayi saboda muna zai kai kuma ba sai ka tausaya mana ba, ka ba mu naka tallafin. Sai idan da za a ce iyaye za su tallafa ta nasu ɓangaren, to da ko za mu iya wani abu, ko da bai kai mustawan da ake so ba, amma ya ɗan rage yawa. Saboda haka da kuma community wanda yake tana kallon mu ne kawai. Na ji malam na cewa da masu kuɗi kuma su taimaka. To sun ma wanzu ana kallon ne, ana zura mana ido ne mu rushe kawai, ana ganin kamar ba inda za mu ne. Da aka yi mamaki, ai aka yi haka ne. Har ma akwai wani gwamna da ya taɓa cewa wai a san yadda za a yi da makarantun Fudiyan nan don mutane sun fi amince musu, suna kai 'ya'yansu.
Ce to ya za ka yi, za ka je ka rusa kenan ko kuma da ƙarfin tsiya? Ya to shi kansa ya ce jama'a suna amince ma makarantun, wato suna ganin kamar makarantun nan barazana ce ga gaban, ga nan gaban ƙasa, saboda za ta gyara ƙasa. Su ko suna son a lalace. Akhriju ala Lut min qaryatikum innahum unasun yatatahharu. Wato kenan wa'annan su suna neman a gyaru ne, suna gyara al'umma, saboda haka ai ƙoƙari a gaba makarantu din. To saboda haka janibobi ne, karatu janibobi ne daban-daban. Akwai janibin yara. Su yara ana kwadaitar da su da karatu ne, dudun ba san amfani shi ba. Saboda haka akan kwadaitar da su da abin da zai dan ba su sha'awa, da nan da ya dan buge wannan faritin da muke yana daga ciki, da dan kaɗe kaɗen nan, da dan faritin nan, da dan gasa, da dan ba da kyaututtuka. To sai ka ga wa'yansu abubuwa da dan nishaɗi nishaɗi haka nan, su kuma sai a yi karatu. An ce ma a Kano akwai wani soja da ya ga yan furiya suna maki, sai ya kawo ɗan zai ce ya ga inda ya kamata ke. To kaga da irin wannan haka wayansu abubuwa da za su san zo sai ana da nishaɗantar da yaro a idin karatun ya baki sha'awa, don shi bai san amfanin karatun ba, sai nan gaba zai gani. Saboda haka zan yi magana da yara, na san har da 'yan ƙanana ƙanana in za ku saurare ni. Yara, kuna ji na? To ai ta karatu, ai ta karatu, ai ta karatu, a dunga karatu, karatu tu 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 tu, an dunga da karatu da wasa, wanne ya fi daɗi? A'a, wasa ya fi, a faɗi gaskiya. Wasa ya fi daɗi, amma a yi karatu a lokacin karatu, a yi wasa a lokacin wasa. Wasa na da kyau, amma ba yi da kyau lokacin karatu. Ko ba gane ba? Idan a lokacin da ake aji ba lokacin wasa ba ne, lokacin karatu ne. In an fito za a yi wasa, sai a yi wasa. An fahimta ai? Idan kuma an baka aiki za ka je ka yi a gida, to ba kallon talabishin, ba kallon kato, ba wasanni. Sai ka gama homework ɗinka, ka gaji, za ka kwanta, sai ka garau ka kallon cartoon har sai ka English. Yawa, to lokacin kallo ke in ka gama homework ɗinka, sai a kallo ɗan kaɗan, kuma sai a je a kwanta da wuri don a tashi da wuri a je makaranta. Saboda haka idan da wasa na da daɗi, in mutum ya dunga yin wasa zai lalata kansa. Kun ga yanzu kuna ganin, ba ku ganin tsofaffi ba? Kun ga wani tsofaffi ba, ga sunan suna garari a gari. To ai ba su yi makaranta ba ne. An ce akwai wani tsoho da ya riƙa koyar da yara karatu, bai san ko shi mai makaranta ba, amma yana ya zama malami. Kun san yadda ya zama malamin yara? Sai shi yaron, shi tsoho ne, amma tsohon gashi nan kawai bai san ba. Sai ce yara, wa ke son ya zama kamata? Sai ya ba mu so ya ce to ku yi karatu. Wato shi da ya zama haka nan, ya zama tsohon kawai yana garari a gari, bai karatu ba ne. Sai ce to in ba ku so ku zama iri na, ku karatu. To saboda haka in ba kana son ka zama kawai ga kanan ne kawai kana garari a gari ba, kuma kar ka ɗauka yin kuɗi shine manufan karatu. Ba yin kuɗi ba ne. Ita dukiya dama rubutacciya ce. Gidi-gidi ana ta neman kuɗi, in kuɗi ba ilimi ba da wani abu. Wata rana kun ga misali akwai wanda sukan gidi-gidi su tattara kuɗi, suka su yi kuɗi, sun san ga sun yi kuɗi sai su ga suna da komi, ran da kuɗin ya rushe sai su koma fankunan su, ba su da komi. Akwai lokacin da aka yi gobara a kasuwar Kaduna. Akwai wasu masu kuɗi, wasu alhazawa, ba su yi makaranta ba amma sun yi kuɗi, suna da manya-manyan kantuna. Wani ya sai mata huɗu, ya sai kaza, ya sai kaza, yana da katon kanti. Da aka yi gobara ya ƙone, sai koma tura baro. Waɗansu ma suka haukace su, sai tubura suka haukace, sai suka dawo masu da komi. Saboda mene? Akan ba komi. Tattara tarkace ba shine ba, me yi a kanka? Abin da ilimi shine kai, domin shine ainihin yake tare da kai, ko ba ko cin kana jin yunwa, karatun kana na kan. Kuma ko ka mutu karatun zai bi ka kabari, har kabari ya kai, kuma za ka tashi da shi gobe kiyama. Amma tarkacen duniya fa, tarkacen duniya fa, za ka tafi da su kabari, za ka tafi kabari. An tambayi da amirul mu'minin da ilimi da dukiya wanne fi? Ce ilimi. Aka ce saboda mene? Yace saboda shi ita dukiya nan kake barinta, shi ko ilimi zai raka ka kabarin ka tashi da shi. Ko aka sake tambayansa Wani mutum ya sun ce su gwada amirul mu'minin, wani sai je tambaye shi ya ce mashi, sai wani ya sake zuwa da ilmi da dukiya wani fi? Sai ce ilmi. Saboda mene? Sai ce saboda shi ilmi haske ne a sirati, shi kuwa dukiya nauyi ne a sirati. Wato wanda yake da ilmi zai wuce fiyas a kan sirati, mai dukiya ko sai ya surmiya da shi. Sai wani na uku ya zo ce da ilimi da dukiya wani fi? Sai ce ilimi. Saboda mene? Yace saboda shi ilimi ainihin gadon annabawa ne, shi kuwa dukiya gadon fir'aunoni. Sai wani ya tambaye shi da ilimi da dukiya wanne ya fi? Sai ya ce ilimi. Saboda mene? Ya ce kaza. Da lokacin zan gawo sai da mutane 10 suka kawo, dai ba su ansa 10 daban-daban, suka ce ajab ya amiral mu'minin, mu 10 mun tambaye ka duk kowa ka bashi amsa daban kuma duk daidai ne. Yace 10, ya ce wallahi inda tun farkon zamani zuwa ƙarshen sa zan zauna ina gaya muku, da za a tsawaita raina duk har ƙarshen zamani ku yi ta tambaya ta ina amsa muku, zan ba ku amsa daban-daban kan cewa ilimi ya fi dukiya. Ilimi ba dukiya ba ma. Kaga yanzu ko yanzu tabi yanzu abin da ke dukiya, dukiya, kuɗi, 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 kuɗi ake ta nuna mutum ya kuɗi ne kawai. In kai ilimi to da dukiya da duk sauran abubuwa za su biyo kai. Saboda haka a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu, a yi karatu. Kar ka damu da wani abin da kai dai kai ta karatun kawai. To sai kuma iyayen yara na ɗan tattaɓe su ɗan kaɗan. To don Allah ji tsoron Allah, a sani cewa yaran nan fa amana ne, amana ne, amana ne Allah ya ba mu, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye mu dangane da su. Saboda haka mu yi ƙoƙarin kyautata tarbiyyar su. Bai wadatar kai mai yaron ka sutura ka bashi abinci ba, yana da kyau ka kyautata tarbiyyar. To su kuma mahukumta na san ba su jin magana, ba su jin magana, tsinannu. To ko kuma mahukumta wanda dukiya ke hannun ku ka ɗauka dukiyan kayan ku ne, don suna lura mahukumtan ƙasar nan su shishigin su ya cika yawa, sun ce su ne Allah, sun ce da ƙasa da mutanen ƙasa da arzikin da ke ƙasa duk kayan su ne. Sai da suka yi suna tunanin kai ma kayan su ne, kai ma mutum wai kayan su ne, a sai da suka koyi da kai. Ko kuka ta wannan taron mu ina wasu me yasa suke taro? An ba su izini wanda muke fakin mota, wai wani ya zo, wanda yasa ake fakin mota ne? Sai ka ce kasan ta uban su. Ko kuma in mota ta yi fakin ya cutu da menene? Kasa ta Allah ce. In an yi fakin sai ya cuce ka da menene? Wai me yasa ake fakin a nan? Wato mu fakin a sama, ko mu kuɗa da motocin mu ƙarƙashin ƙasa, ko mu zuba su akan titi, ko ya za ka yi, ko za a fasa zuwa taron ne? Za mu zo taro kuma dole za mu zo da abin hawa, kuma dole za mu aje abin hawan kafin mu shigo ko? To me yana magana dan ga duk ai ba ke bai kyau ba ya zama ga wani wuri ana fashi. To wasu a wurin su komi ba za a yi ba ne saboda wasu suke da iko, sun ɗauka in suna da ikon nan kamar ka ce komi kayan su har da mutane. To in kana da mukami, la'alla kai shugaban ƙasa ne, ko minista ne kai, ko gwamna ne kai, ko chairman na local government ne kai, ko head of department ne kai, ko head of wani parastatal ne, ko shugaban wata jami'a, ko menene, to ka san wani abu guda, kai ma'aikaci ne, amana aka danka maka, kuma za a tambaye ka gobe kiyama. Kirista kake ko musulmi ko ma mai addinin ka, gobe kiyama za a tambaye ka dangane da amanan da aka baka. Kana da haƙƙi na cewa ana biyan ka lada akan aikin da amma kayan ba naka ba ne. Saboda ku sani cewa za a tambaye ku dangane da halin da kuke jefa ƙasar nan. Yanzu yawan mutane da rashin tarbiyya da yawan sace-sace da fashi da lalacewan al'amura da karuwanci da mene da shan ƙwaya, duk kuka jawo. Don kuka ɓannata tarbiyyar mutane, kun kwashe dukiyoyinsu, kun mai da mutum ainihin ma ya koma kamar wata dabba. A wani lokacin za mu je Kano, muka tsaya bakin hanya, muka tsaya muna dan ittisali da wasu, sai muka ga wasu zo su wuce, suka ce sannan muka ce yawa, sai sun fito farauta, na ƙirga su sun kai su 10. Sun ce don Allah wannan me za su farauta? Aka ce ba bai wuce a sami zomo ko gure ko gafiya ba, gafiya. To da Allah in suka sami gafiya su 10, me za a ci?
Me kowa zai raba? Wani zai sami cinyan gafiyan ne ko menene? Don Allah, a ce ƙatti 10 a gafiya, saboda Allah. Wayannan mutane ne waɗanda a cikinsu akwai genius kila, akwai kuma masu ƙwaƙwalwa wanda da an tarbiyyantar da su, da mun fitar da likitoci da injiniyoyi daga gare su, amma mun ƙyale su suna farautan gafiya. To haƙƙi ne da ya rata a wuyan ku, gobe kiyama za a tambaye ku. To mun san ba ya dame ku ba ne, ko kan ce ma ku wasu ba ku da wayansu da bakin su kamar sun san ba su da wani matsayi, ba su da wani mahalli gobe kiyama, saboda haka suna cin duniyar su ne kawai, sun san lahira ba ba. To mu za mu yi addu'a kan ku. Ya Allah, Allah ka kawo mana sauyi. Allah, waɗannan tsinanun da suke ɓata tarbiyyar al'umma, Allah kai mana maganin su a nan duniya. Allah maɗaukakin sarki, yadda kai maganin na Tunisia ɗin nan da na Misira ɗin nan, Allah kai mana maganin azzaluman ƙasar nan. Ana ji an ce ma na Tunisia bai jure ba, yanzu ana ruma, ban ce ko an tabbatar ba, an ce ya bingira ya lahira, ya kasa dauriya. Shi kuma na Misira shi kuma yana nan cikin damuwa, amma ban tabbatar labarin ba, an da jita jita ake ci, ana raɗe raɗin cewa wannan na Tunisia ɗin ya bingire, ya bai iya jurewa ba, ya tuntsura, ya murmure. Duk wanda bai ya ci amanan mu, Allah ya taimake shi ya murmure. Mun san dai murmurewan ko? Insha Allah. Allah sai ya zama kaman ƙwarangon sannan murmurau. Allah ta'ala ya kunyata shi tun a nan duniya, ya raba shi da wannan mukamin a walakance, insha Allah. Kuma Allah ka kawo mana sauyi, Allah ka kawo mana sauyi, ka kyautata tarbiyyan yaranmu. Allah Mansur, ka sa ya kunya a cikin matanmu, ka sa kuma tausayi a dattawanmu. Allah Mansur, ka ji tausayin mu, kar ka ƙyale mu da munanan ayyukan mu, kar ka ƙyale mu a hannun azzalumai. Allah ka taimake mu. Yara da wanda kuka zo nan da waɗanda kuka wakilta, wanda mafi yawa wanda aka bari a gida sun nunnunka ko ninkin ba ninkin, Allah ya muku albarka, Allah ya sa muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku ne za ku gaji wannan ƙasan, ku mallake ta a bisa tarbiyya ta addinin musulunci. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.